Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin shi mujalladin littafin, shi kuma can fassarar da muka yi ta baya bangon littafi, shi kuma nan ainihin sukutun da guda na littafi ɗin. Misali kamar mutum ya ga tarin littattafai kamar irin waɗannan a cikin mafarki, tarin mujalladin littattafai, ma'ana littafi wanda yake in aka ce mujalladi littafin da ba guda ɗaya ba, misali a ce awwal, sani, salisu, ma'ana na ɗaya, na biyu, na uku. Misali ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, ko a ce jizi'i na farko, shafi na 344, a babun lami, babi da yake magana akan harfin lami, yake cewa lallai idan mutum ya ga littattafai na ilimi ko na tafsiri na ɗaya, na biyu, na uku, misali kamar yadda suke a ƙa'ida, to lallai duk wanda ya ga wasu daga cikin wannan mujalladai na littattafan tafsirai ko wasu daga cikin wannan, lallai haƙiƙa al'amuransa ne za su tsayu da ƙafafuwansu. Idan mutum ya ga mujalladai ba na tafsiri ba, na fuqaha'i, kamar littafi na kamar fiƙihu, littattafai na fiƙihu, haƙiƙa alkhairi babba zai sadu da shi. Idan mutum ya yi mafarkin mujalladan littattafai na labaran duniya kamar irin ƙissoshi ko wasu abu makamancin wannan, to lallai haƙiƙa zai samu kusantan manyan sarakuna. Idan mutum ya mafarkin mujalladan littattafai amma mai na manɗiki ko kuma ilmul bayani ko abin da yake ya kusanci irin waɗannan abubuwan, haƙiƙa zai shagaltu da al'amura na ban mamaki. Jama'a muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.